إذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على من هو مبعوث الرحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، يوم إن شاء الله تعالى za mu tashi a inda karatunmu ya tsaya, shi ne faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa iza qila lahum aminu kama amana an-nas. Hakan wa iza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum hum as-sufaha walakin la ya'lamun. Wannan ita ce sifa ta huɗu nake gani ko a cikin munanan hali da munanan ɗabi'a da munanan sifa na munafukai. A baya mun ji sifansu na farko shine waiza qalu amanna ko me? A sifarsu ta farko, wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Sifar ta farko kenan, su ce sun yarda alhalin ba yarda suka yi a zuciyarsu ba ko. Wannan shine mummunan hali daga cikin halayensu. Barka da sa. Sai sifa ta biyu, yukhadi'una Allah wallazina amanu. Wannan ita ce hali ta biyu, suna yaudaran Allah da waɗanda suka yi imani ko. Sifa ta uku, ai wannan Allah ya sifanta mana cewa a cikin, barka da zuwa, a zuciyarsu akwai cuta ko. To sai sifa ta huɗu shine ne wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslimun. Duk lokacin da kace su bar barna, kana yi musu wa'azi, kana yi musu nasiha, sai su ga su fa a daidai suke, su ba sa son a gyara, ba sa son gyara. Kuma duk munafiki ya ga yake har yau. Aka ce maka wani munafiki ne, wai maimakon kai za a yi maka nasiha ka ci, to shi duk lokacin da za ka yi masa nasiha cewa ne na ga kai wani abu da Allah marhaba, na ga kai wani abu ne da ina ganin kamar bai kamata ba kai ɗan gyara a ni da ka gaya. Saboda shi kullum baya sa masa gyara. Munafikin mutum haka yake har yau, har yau. Allah ya kiyashe mu, Allah ya sa kare, Allah ka kasa mu cikin su. To sifa na uku, na huɗu kenan. To na uku kai, wancan fi qulubihim maradun, ƙarshen wancan sifa ne Allah yake musu bishara cewa akwai cuta, kuma Allah zai daɗa musu wannan cutar tasu.
To siffar nan na ƙarshe, ina gani shi kenan ko? Sai wannan sifa ko? Sai wannan sifa ta ƙarshe da za mu karanta shine wa iza qila lahum aminu kama amana nasu. A lokacin da kace da su, ya Rasulullah, aminu, ku yi imani mana, kama amanan nasu, kamar yadda sauran sahabbai suka yi imani. Qalu, sai su ce, anu'minu kama amana sufaha, wai ma yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani? Wayannan wawayen suka yi imani bi ta'rifa da alifin da lam, suka ce amanu kama amana sufaha, kamar yadda wayancan wawayen suka yi imani. Ala, to yanzu Allah zai ba su amsa, sai ya ce ala, ku saurara, innahum, cewa lalle su, humus sufaha, ai su su ne wawayo, walakin la ya'lamun, amma sai dai ba su san irin nasu wautan ba. Kenan a lokacin da sai ake cewa su imani, na ba su imani ba ne? Abin tambaya kenan, ba su yi imani ba ne? Ai sun ce la ilaha illallah ko Muhammadu Rasulullah. To yanzu me yasa ake cewa su yi imani bayan sun ce la ilaha illallah? An fahimci magana? Ai su munafikai tun dama ba kafirai ba, kafirai ne amma ba su bayyana kafircin su ba, kuma sun zo sun ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To amma kuma gashi Allah na cewa aminu kama amana nas. To kaga anan ga tashbihi ya zo, ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani mana, saboda su imanin su a harshe kawai ta tsaya. Kenan imani a harshe ba imani ba ne, kamar yadda muka faɗa cikin arkanan imani, sifofin imani, cewa sai ka kudurce a zuciya, sannan harshe ya faɗa, sannan ne kuma sannan aiki, gaɓoɓi su yi aiki. To a lokacin da mutum ya ce amanna, na yi imani a bakinsa, amma kuma bai biya da aiki ba zuciyarsa, sai mu ce to kenan zuciyar ma akwai alama, tana da alamar tambaya ko? To sai yasa a nan sai aka ce su yi imani mana. To su waye nasu din da aka ce su yi kama da su, su yi imani kamar yadda suka yi imani? Su ne irin su Abdullahi bin Salam da irin su Sa'id da makamantansu, su sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka kasance suna ma su ma mutanen Madina ne. Har ila yau fa ba za ka fitar da su daga musulunci ba, ka ce ba musulmai bane, musulmai ne amma munafukai ne. Sai yasa a wani ayan can ce qalat al arab amanna, ko Larabawa sun zo suka ce mu mun yi imani ya Rasulullah. Ce a'a, walakin qulu aslamna, kar ku ce kun imani, sai dai ku ce kun dai musulunta, mun musulunta, amma ba kun yi imani ba. Imani wani mataki ne daban. Sai yasa malaman tarbiyya suka ce akwai iman, akwai islam, akwai iman, akwai insan. Ko da yake annabi ne sallallahu alaihi wasallam da kansa ya fara ko, amma ainihin gane wannan sai malaman tarbiyyar zuciya, su kuma suka ce ai akwai wani makami da yake makamul islam ne, har kai da ni da ke da kowa ma yana da wuya ya tsallake wannan matsayi. Allah ya ji kan malam manamu da sauran malamanmu. Wata rana wani yana ta bayanin Islama, duk abin da kake gani da abin da kake yi, sai a ce ai matsayin musulmi kake, ba kai matsayin mumini ba. Ko me kai a ce musulmi, ai wannan aikin musulmai ne. Ce malamai, ina so in gane ni na fita cikin musulman nan ko har yanzu ina ciki. To dan karatun ta yi yawa kuma an kasa summarizing, sai ya ce to ga wani sirri ɗaya. Tun daga ranar na kiyaye, ni ma an gani na fada cikin ko ban fada ba. To kuma bari in fada muku yanzu na kila sifar islam, in muka ce za mu yi karatunsa sai mu kare tafsirin ba mu gama ba, ba mu gama faɗan muslim ba, ma musulmi ba ma'ana, da sifarsa da aikinsa. Ai mun tuna da Jibril ya zo tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama menene musulunci ko?
Sai ya ce masa shahadat Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Sai ya ce me? Wa iqamus sala. Sai me? Wa ita'iz zaka. Sai me? Wa sawmur Ramadan. Sai wa hajjil bait. Sai me kuma? Liman istata ilayhi sabila. Wannan sai ya faɗa masa musulunci, yace shahada ko ce sallah, sai ce azumi, sai ya ce hajji ko da zakka. Wayannan su ne musulunci. Bai daɗa ba, bai ƙara ba, sallallahu alaihi wasallam. To a wannan ma'aunin ne malam ya ajiye mu, kuma mu shi ma za a ma'aunin zan ajiye mu. Dukkan mu nan sai mu sa ma kanmu access, mu sa ma kanmu kai mita, mu gane wai musulmai ne mu, mun yi passing wannan ajin na Islam din. Shahada, dukkan mu nan mun shaida cewa babu sarki abin bauta da gaskiya sai Allah, ko mun shaida annan Muhammad manzo Allah ne, haka ne? Wannan a score din mu sai mu ce pass, haka ne? Zakka ga waɗanda suke da hali a cikin mu, muna kyauta zato suna bayarwa. Shi ma ba a yawan samun matsala da shi, duk da dai akwai wanda suke da matsala da shi ɗin, amma ba su da yawa, ko wallahu alam, ina ko dan ban da shi ne nake ganin ba su da yawa. To shi ma zakka, tunda su ɗaya ne a shekara, shi ma a ce pass, akwai masu bayarwa da yawa. Sai ne hajji, akwai duk shekara ake zuwa ga masu hali, ko shi ma ga masu halin mu sai a ce pass, shi har ado ma ana yi da shi, ko a je ana ɗaukan hoto. Sai ne kuma? A'a, kafin shi shahada, a'a, ina son shine na ƙarshen abu da zan faɗa. Shahada, zakka, azumi, afwan, azumi watan Ramadanin, alhamdulillah, gashi nan dukkan muna yi, alhamdulillah, har mu kare kuma, ko in Allah ya yarda ba za a same mu an bi mu bashi ba in ba rashin lafiya ne ko wani abu ko lafiya la. Wannan duka zaka samu musulmai intact, baya saba a ciki. To inda ake gane Islam din musulmi shine a cikin sallah. Sai ya ce to kana son ka gane kai musulmi ne, tabbas ka cika, ka yi passing grade din Islam, to shine ka tsaye da sallah a cikin jam'i na matsawar kwana 41, jam'i raka'a ɗaya bai taɓa wuce ka ba. Mita ne fa yanzu nan an abinda turawa suke cewa ma'auni ko mita, score sheet. Yanzu ina son gane cewa ni musulmi ne na kirki, zan yi rating ɗin kaina, na yi passing grade na Islam, eh? To shine ni ba ladanin masallaci ba ne misali, ni kuma ba limamin masallaci ba ne, duk da limaman ma akwai da yawa da ko ba a samun jami'i. To ana son kai wata ɗaya da kwana 11 sallah raka'a ɗaya bai taɓa wuce ka ba cikin jami'i, ba subahi ba, ba azhar ba, ba magrib ba, la'asar ba, ba magrib ba, ba isha'i ba. To in ka samu wannan, to sai ka fara kallon kanka cewa ka fara taka matakin menene? Islama. To yanzu Islam ɗinka ya fara daidaita. Allah ya sa mun fahimta. Akwai abubuwa da yawa kamar da na faɗa, karatu ne mai zaman kanshi, gane cewa kai musulmi ne tukuna. Bayan ka faɗi shahada ɗin, to ya shahada taka take? To sannan sai ka zo ka faɗa ka imani, matsayin imani ɗin nan, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li nafsihi ma hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ko la yu'minu ahadukum hatta yukrimu jarahu aw dayfahu, ko wallahi la yu'min, wallahi la yu'min man la yu'min jaruhu bawa'iqahu. Haka dai sai ka zo kuma ka auna kanka wayannan matakin na me? Na imani. To amma yanzu ma na Islama din, na musuluncin, malam ya ce mana shortcut shine ka duba sallolinka, ka yi sallah raka'a 17 ɗin nan na rana ba tare da liman ba, ko tare da liman ka yi su cif. To in ka yi tare da liman cif, to ka ƙirga wa'annan raka'a 17 ɗin nan sau 41, ka same su cif. To daga ranar da ka same su, to insha Allah ta'ala ana kyauta ma zaton kana cikin mu'min. Hatta yanzu a cikin watan azumin nan da yawan mu ba kasafai ake samun sallah jam'i ba, ko a samu jam'in dai da kyar a samu raka'a biyu cikin raka'a huɗu ko a sako. To ka kiyaye sallah, shine Allah ya ce allazina hum li salatihim hafizun, ko masu kiyaye sallah.
Kaga abu ne mai wahala, ko ba haka ba ne yan uwa? Abu ne mai wahala. Yanzu da ni da kai da za a ce na sati ɗaya ma ka rasa jami'i ba, kana nan wancan ya kira ka, kana cikan ciniki, ba su fara sallar nan, za a yi kafin su gama zan same su. Ka bar duk abin da kake kai ka ansa sallah, kiran Allah ne. Allah ya shirye mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu zama mutanen kirki. To saboda haka Allah ya ce wa iza qila lahum aminu kama amana nasu. To wayannan nasu din su ne mutanen garin Madina ɗin nan dai. Wasu sun fassara su irin Abubakar da Umar, wane su? Ba su ma kai imanin su ba ai, a'a, su yi imani kamar yadda sauran sahabbai mutanen garin Madina, tunda ma aika munafikan cikin ina suke? Cikin Madina ne ko? To wayannan da suke tare da su na kabilan Aus da Khazraj da suka musulunta, to su yi imani kamar yadda suka yi imani mana, ya zama imanin su ba tsofa ne, abin da ke bakin su yake zuciyarsu, to su yi imani irin nasu mana, kamar amanan nasu ke. Qalu amanna kama amana sufa, sai su ce mun yi imani kamar yadda, marhaba, barka da zuwa, ma imani kamar yadda wawayin nan suka yi imani. A wurin su wai su ai talakawa ne waɗancan, su kuma su suna da littafi. Ai mun faɗa yawancin su tun dama Yahudu ne da Nasara. Kuma har yau ku lura cewa in mutum yana son munafiki, yana son ya nuna munaficinsa, sai ya nuna ai shi ya fi wanda yake munafinta wani abu. Ko sai kun ku lura da kyau, ko da wancan ba ya fi shi komai, kai ka san ya fi, in civilization din ne ma ya fi shi, in ma ilimin bokon ne ya fi shi, in ilimin Muhammadiyar ne ma kila ya fi sanin, amma duk da haka munafincinsa ba zai bashi ya yadda ba, sai ya ce kai Allah ka bashi da Allah ta ba abin da ya sani, ni zan zama wawa irin shi. Shi ne wawan, amma yana ne yana kallon wani wawa. Ko kuma sai ka gan shi gashi nan bai da ma abin da zai ci, kila sai ya gama gulmar da munafincin a nan, amma kuma shi ne zai zo na ce masa Allah ƙyale shi, matsiyaci da shi ma. Ko shi ne matsiyacin, amma yana ne yana kallon wanda Allah ya bashi da Allah matsiyaci da shi. To har yau haka munafiki yake. Allah ya kiyashe mu, Allah ka sa muna ciki. Sai Allah ya ce ala innahum humus sufaha, ci banni ni zan ba su amsa. Allah ya ce innahum, lalle cewa su humus sufaha, su ne wawaye waɗanda ba su san komai ba. Duk abin da suke ganin sun sani, ai ba su sani ba, ba su da ilimi. Eh, su ne suke da safaha, suke da wauta a kansu. Walakin la ya'lamuna, amma ba su sani ba. Da shi wawa ai baya sanin wawa ne shi, kamar mahaukaci yake. Shi mahaukaci kullum yanka ga kai da kaya shi tsirara, amma kana yake kai ne kuma tsirara. Ko wannan wawa ne yana bisa kaya. Shi ya ci kayan bola da kayan shara, shi yana ganin shi lafiyarsa lau. Kai kuma da kake cin kaya mai kyau, abu mai kyau, abinci mai kyau, kai ne mahaukaci a wurin mahaukaci ko? To haka shi ma munafiki yake, saboda zuciyarsa akwai cuta. To duk abin da ya gani game da kai lafiya lau, sai ga ai kai ne baka cika ba, shi kuma shi ne lafiya lau. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Idan suka haɗu da waɗannan da suka yi imani a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qalu amanna, sai su ce ai da kaga mu wani imani ma mun musulunta. Wa idza khalu, ai yayin da suka kadaice, suka keɓe tare da wa, ila shayatinihim, zuwa ga shaidanunsu. Wato shaidanunsu a nan shine shugabanninsu, shugabannin munafukan ko kafirai wanda su ba su yi imani ba. Kalu, sai su ce inna ma'akum, ai mu muna tare da ku, mu ba imani muka yi ba.
Makiya annabawa, kowane annabi mun sanya masa maƙiyi, shaiɗanai na daga insu da jinnu. Akwai aljanai da suke makiya Allah, makiya manzan Allah ne. Akwai kuma mutane da suke shaidanu ne, makiya Allah, makiya manzan Allah. Allah ya sa mun fahimta. To sai Allah ya ce, ya kira wayancan manyan kafiran, sai ya kira su shayatinihim. Suka koma kan manyan shaidanunsu. Ba wai kai tsammanin shaidanu ne masu ƙaho da a'a, mutane ne haka za ka gan su suran mutane, amma shaidane ne. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Abizar al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu ya ruwaito daga manzala sallallahu alaihi wasallama, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Allahumma inni na'uzu bika min shayatinil insi wal jinni." Sai Abu Zar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ina neman tsari daga shaidanan mutane da aljanna. Abu Zar ya ce, sai na ce manzo Allah, fa qultu, sai na ce ya Rasulullah, sai na ce ya Rasulullah, aw lil insi shayatin, shin a cikin mutane ma akwai shaidanu? In ji wannan babban sahabi, ya Rasulullah, yanzu ma mutane akwai shaidanu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, akwai shaidanu. Mutum kai, in mutum ya maka wani shaidanci, ya ma fi shaidan shaidanci. Ko mutum, ka guji mutum, ka guji shaidancin mutum. Annabi da kansa yana neman tsari daga shaidancin mutum, yana "Allahumma inni a'udhu bika min shayatinil insi wal jinni." Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye mu, kai mana tsari daga sharrin shaidanan mutane da shaidanan aljanna. Kuma kowane mutum, duk wani mutum da ka san Allah ya yi a doron ƙasa, in dai ya yi masa baiwa, kai baiwa ko da ta sutura ce, in dai zai wanke kayan shi ya goge ya sa lafiya lau, to sai Allah ya hada shi da wani shaitan ɗin da ya ji bai san sa, shaitan ɗin da ya ji yana adawa da shi kullum fes fes fes, gashi nan sai kwambo ba ko sisi. Shi kuma shi kenan fa, wai ya dinka fes fes, ya ce sai kwambo ba ko sisi. Hakan ne ba ka da ko sisi, to ina ruwanka? Amma shi ya samu abin zagi, wai tunda ba ka da ko sisi, tunda ya ka fito fes, sai ya yi zagi fes ɗin. Gashi nan ya fito fes fes, ka gan shi ya yabi fa, adon ma ya bashi sha'awa, amma sai ya ce kuma ba ko sisi. Eh, inda kuma kana da kuɗin ne, sai baka fito fes ɗin ba, ka ɗan sa alawayyan ka fito, ka gan shi nan ya fito, sai shegen na kuɗi ake cewa ko sai shegen mako, gashi nan kuɗi kamar zai kashe shi, ko sutura kyakkyawan sutura ya kasa. Haka ne ko ba haka ba? Sai ya zage ka. In ka fito ka sa kayan kuma kana da kuɗin, ce ka gan shi nan ga kuɗi, sai girman kai, sai shegen yanga da nuna isa da nuna batsewa. Ban kuma irin kayan da yake sa ba na alfahari da nuna girman kai da nuna ya isa, shi ma ya shigo gari. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan adam ba za ka iya masa ba. In ka sa ya ce ka sa, in baka sa kuma ya ce baka sa ba. In ka yi ya ce ka yi, in baka ma yi ba ya ce baka yi ba. To haka kowane mutum, duk abin da Allah ya masa ne na ni'ima, to sai ka samu waɗanda suke masa hassada. Kullu zu ni'matin mahsud. Dan haka kare wannan yane ya taba ka. Duk lokacin da ka gama ka ji labarin wani na maka hassada, ka ji daɗi, ka yi murna, ka gane Allah ya maka ni'ima, Allah ya maka falala, ka kuma ƙara gode masa a cikin abin da ya maka. Alhamdulillah. Allah ya ƙara mana mahassada, Allah ya ƙara mana mahassada. Allah, duk lokacin za ka ƙara mana mahassada, ka ƙara mana ni'ima a cikin abin da suke mana hassada. Ka sa duk lokacin da suke mana hassada, ka daɗa mana a cikin abin da suke mana hassada. Allah, duk lokacin da mahassada suka yi mana hassada, ka ƙara tsololuwar abin ta ƙara girma fiye da abin da suke gani, sai sun yaba. Mahassadinka zai dinga yaba maka a cikin abin da ke maka hassada, amma bai sani ba. Ce ai wani wani kawai sai shegen yanga, sai shegen san kwalliya, wato kayan kwalliyar kenan. Wani wani kai sai shegen nuna na iya.
To ka iya ne ba, ya ga iyawan ne, sai shegen nuna ka iya wani wani, sai shegen san alfahari da kyauta. To kyautar ce ta isar masa. Eh, alhairi ya gani, ya ga kayi kyauta, kayi kyauta, har yau bai ji kai ana baka ba, ya ji kana bayarwa. Sai riya, sai ba sai shi yaban ka yake, amma wai shi yana nufin yana kushe ka ne. Allah ka sa mu fi ƙarfin su. Allah ka sa makiyan mu su kai mu. Allah ka sa makiyan mu su yi mana dariya. Allah ka ba su ikon su yi mana dariya. Shehu mu Shehu Islam yana cewa la tushmitan a'da yawman bi wahidan. Allah, makiyan mu kakka bari rana ɗaya ya mana dariya. Shi abin da yake so rana ɗaya ga ka gaza, kai kwalliya rana ɗaya a watsa maka manja, ko ka fito wata rana ka ce baka da abin kari kumallo, shi kake jira ya baka. Allah ka sa mu shiga hannun makiyan mu. Allah ka sa mu shiga hannun mahasadan mu. Eh, duk kankantan su Allah ka yi mana maganin su. To dan haka iza khalu ila shayatinihim, idan suka keɓe da shaidanun su, wato shugabannin su, qalu inna ma'akum, sai su ce ai muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, ai wayancan da kuka ga muna tare da su mu'minan nan, mustahzi'un, ai izgilanci muke musu. An san izgilanci ko? Mocking din su muke, we are just mocking them. Sai Allah ya ce
لا الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
To sai Allah ya bada amsa da kanshi, sai ce Allahu, shi Allah, yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim, kuma zai ƙara dilmiya su a cikin tughyanin su, cikin ƙetare iyakarsu, ya amamuna, su talallagi suna ta iyo a ciki. Malamai suka ce a istihza'i a nan ana kiran wannan kalma da mushakala, wato ba za a ce izgili Allah ke yi musu kai tsaye ba, ba za a sifanta Allah da izgili ba, izgili nasu ne. To amma na fassara ne don fassarar Larabci, wallahu a'lam. Amma ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, Allah ya girmama da yusu izgili ba. Amma ana kamar da na faɗa, Larabawa suna kiran wannan abin mushakala. Mushakala suna cewa ittifaqil lafzi wa ikhtilafil ma'ani, haka malaman balaga suke cewa, wato a kalma ko lafazi, furta abin iri ɗaya amma ma'anarsa daban-daban. Allah ya sa mun gane. Ma'anar daban-daban. Su za su yi abin su izgili, sai Allah ya ce to ni ma zan yi muku irin nawa, wato kamawar. Wato idan za ka saka wa mutum da abin da ya yi irin wanda ya maka, to shi ne irin abin da Allah zai yi musu, zai saka musu da irin kwatankwacin abin da suka yi. Shi ne muka ce muna ana kiran, malaman balaga suna kiran irin wannan da mushakara, wato ittifaqil lafzi wa ikhtilafil ma'ani. Bari mu misalin sa a Hausa ko a Turanci. Kamar a Hausa, Hausa na fara ko Turanci? Yawa. To kamar a Hausa ka ce idan ba za ka bunƙasa makera ba, ka bunƙasa makera. Da makera da makera duka ai ana faɗin su iri ɗaya ko? Amma ma'anar su iri ɗaya. Makera wurin ƙira, amma ko wurin rubuta iri ɗaya za ka rubuta ko? Makera wurin da ake yin ƙira, makera kuma fa masu yin ƙira. Allah ya sa an fahimci Hausa na. Gashi kalma ce dai ta zo iri ɗaya, amma kuma ma'anarta daban-daban. Ko kuma kaga wannan ma ƙila za ka ce a wurin faɗa akwai ɗan bambanci, don ka ce makera, makera, akwai ɗan bambanci ko a wurin faɗe. To ta yi ma a wurin faɗe ɗin iri ɗaya za ka faɗa, amma kuma ma'anar daban-daban. Ok, bari ne wannan shi ƙila zai fi kyau in na bada shi a Turanci. Kamar ka ce a Turanci, matana tana bani matsala. Okay, my wife is giving me headache, is giving me problem. I don't know her attitude. Her attitude is so strange to me. Ma'ana, she's so strange. Sai wani zai baka shawara sai ya ce, okay, try to, hence you are her husband, try to change her. If you cannot change her, then change her. Try to change her. If you cannot change her, then change her.
Kaga an ce try to change her. If you cannot change her, change her. Ai change din da change din duka ɗaya ne ko? Amma change din farko da change din na biyu iri ɗaya ne? Me na farko, in kun fahimci maganar to me na farko yake nufi? Wa zai mana bayani me na farko yake nufi? Na.
Na farko ka canza halayyarta.
Na'am.
Na biyu kuma ka canza ta, ma'ana ka aure ta.
Haka kuka gane? Haka yake. Ai if you cannot change her, ma'ana if you cannot change her attitude, to change her, ka canja ta ita gaba ɗaya ko ka auri wata. Amma kaga change da change din duka ɗaya ne. To wannan shi a Larabawa suna kiran shi wato mushatala, wato abu ne da yake da ɗani, lafazi iri ɗaya amma ma'ana daban-daban, ya danganci inda aka ajiye ma'ana. Allahu yastahzi'u bihim, inna kunna mustahzi'un, ko kuma kamar yadda suka faɗa can, inna ma nahnu mustahzi'un, muna musu izgilanci ne, sai ce Allahu kuma yastahzi'u bihim. An fahimta? Allah zai musu sakamako da irin wannan. To me Allah zai musu? Sai Allah ya faɗa mana a can wani sura a gaba, za mu ji yana cewa yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqati lil ladzina amanu zurna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura fadriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahmatun wa zahiruhu min qibalihi al-azab. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ranar kiyama yadda zai musu, ba ya ce shi ma zai musu irin yadda suka yi ba. A nan ba sun ce sun yi imani ba, in suka koma wurin kafirai sai su ce kana lagale izgili muke musu. Allah ya ce to sai ranar kiyama, sai ranar kiyama ni ma kun san me zan musu? Sai an tashi kiyama, ga su tare da mu'minai, suna kallon mu'minai waɗanda suka yi imani, sai su ce da su, sai su ga mu'minai suna haske, suna kyalli, suna sheƙi, gashi an yi musu ado, ga su kuma suna cikin rahama, cikin ni'ima. Sai su kuma su ji suna jin azaba, ga su suna cikin raɗaɗi tsakaninsu da muminai, ga su dai so close. Allah ya ce sai su ce da muminai unzuruna naqtabis min nurikum, ku dan jira mu mana, bari su ga su cikin tsanani, ga azaba, ga kunci, ga duhu. Sai su ce da muminai unzuruna naqtabis min nurikum, ku tsaya da Allah mu dan tsofa na hasken ku mana, mu dan kamar a ce kendir ne da kendir ko, mu dan kunno daga hasken ku, mu dan samu hasken ku mana, mu dan ji abin da kuke ji ko kuna cikin ni'ima, mu muna cikin wahala, ku dan jira mu mana, ku tsaya, ku tsaya, bari mu dan tsofa na hasken ku. Haka munafikai za su ce da mu'minai. Allah ya ce sai ne qila irji'u wara'akum faltamisu Nura, sai su ce da su a'a, ku juya, ku je can, ku je kuma ku ɗebo na ku hasken, ku juya, kar ku zo wurin mu, ku je can, ku je ku ɗebo na ku hasken. Haka mu'minai za su ce da su. Fadriba bainahum bisurin, Allah ya ce sai mu sanya katanga tsakaninsu. Katangan da za a sa tsakaninsu na gilashi ne, transparent glass ne, suna ganin juna. Ga ka kana kallon ɗan uwanka wanda kuka rayu a gidan duniya yana cikin ni'ima, kai kana cikin azaba, tsakaninka da shi ba wani abu. Kamar mutum ne yana cikin ɗakin gilashi yana shan AC a cikin kujeru, ga fruit, ga komai yana ci, kai kuma kana cikin rana ga wuta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka shiga ba daman shiga, ga kuma kana kallon daɗin. Allah ya ce haka za mu yi musu. Fadriba bainahum bisurin lahu babun batinu, suna kallon ciki, cikin na kallon waje, transparent. Ya ce fihi rahmatun, a cikin wayancan cikin na cikin rahama ne, wa zahiruhu min qibalihi al'azab, amma su wayannan da suke waje, azabar da suke ji, la hawla wala quwwata illa, su kadai suka sanya suke ji. Kaga an yi musu abin da ake cewa yara kwalilan ko an musu kwalele, suna kallon jin daɗi, Amma Allah ya ce to ni ma haka zan musu. Sannan daga baya mala'iku su zo su yi gaba da su, su auka da su cikin gidan wuta. Allah ya kiyashe mu, Allah ya sa ba ma ciki, Allah ya sa ba ma ciki. To dan haka sai Allah ya ce to ni ma irin haka zan yi musu ranar kiyama. Allah shi kuma irin sakamakon da zai musu kenan, tunda su a duniya sun kasance suna cewa mun yi imani da Allah, amma in suka koma can ɗayan gefen sai su ce kai da Allah ƙyale su, ba imani muka yi ba, muna musu isgilanci ne mu ce muna tare da su, alhalin ba tare da su muke ba. Na'am, na'am.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata, ai waɗannan su ne waɗanda suka shirya, suka siyi bata, bil huda, da shiriya, sun sayar da shiriyan aka ba su bata. Allah ya sa mun fahimta. Sun ba da shiriya. Me shiriya? Shine imanin da suka ce su yi. Da sun yi imanin da gaske da ya fi musu alkhairi, amma sai suka ƙi, sai suka gwammace sai su siyar da shi, su dinga zuwa suna munafince munafincensu don su samu taro sisi kwabo sile a hannun manya, a hannun kafirai. Saboda haka wannan abin da suka yi, fa ma rabihat tijaratu, kai wannan cinikin nasu, fa ma rabihat, ba zai riba ba. Anan ana ce da wannan a wurin malaman lugha isti'ara, wato ba ciniki ba ne na ba nan baka a zahiri, an fahimta, amma sun ki shari'a sun so bata. Allah ya sa mun fahimta, wato sun ki shari'a sun so bata. To wannan abin da suka yi kai can wannan halin, fama rabihat tijaratuhum, Allah ya ce wannan cinikin nasu bai yi riba ba, kuma wa ma kanu muhtadin, ba su kasance shiryayyu ba. Na'am, mu gani ko za mu iya kare ayan munafikan nan, saura mana minti 5. Na'am.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Masaluhum, Allah ya ce misalin su, kwatankwacin su, ka masalin lazi istawqada nara, kaman kwatankwacin wanda ya kista wuta ne, ya kunna wuta. Falamma adaa'at ma hawlahu, wato wannan tashbihi ne. Falamma adaa'at, a yayin da ta haska, ma hawlahu, abin da ke sansaninsa yake kewaye da shi, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafi da hasken su, wa tarakahum fi zulumatin, sai ya bar su a cikin duhu, la yubsirun, ba sa gani. A fahimta, wannan tashbihi ne, wato kwatance ne, kwatance ne Allah subhanahu wataala yake. Mutum ne ya haska wuta yana dokan daji, sai ya ɗauki sami ice ko wani abu sai ya kyasta wuta. Saboda yana dokan daji ne, dalilin kyasta wutarsa don ya ga abin da ke kewaye da shi, ko na kwari, kada maciji ko wani zakanya ko wani abu ko ya cutar da shi. Amma yana haskawa, da ya ga abin da ke sansaninsa, sai ya ga zakanya, ga wani kurmi can, ga kuma wani dabba can, mugun dabba a gefensa can, kuma sai wutar ta mutu, sai wutar ta mutu. Akwai tashin hankali ko babu? Babba ma kuwa, ko babba. To sai Allah ya yi kwatancen munafukai ko kafirai da kwatankwacin haka. Me hasken da suka samu? Shine hasken imani. Ga annabi ya zo, annabin da babu kamarsa, annabin da ba a taɓa irinsa ba, ya zo ya shirya da duniya gaba ɗaya, ku ku sami ni'imar ganinsa. La haula wala quwwata illa billah. Ku sami ni'imar ganinsa, Ai muku wannan baiwa, sannan ku ƙare kuna munafuntarsa. Ai kun yi asara. Hasken da kuka samu shine na faɗin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Inda kuka bata kuma shine da kuka koma wurin kafirai kuka ce inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Shikenan kun rasa wancan ta kyasce wutar, sai ta mutu, wutar imani, wannan hasken imani sai kuka rasa ta. Allah ya kiyashe mu. To har yau mutum yana iya yin imani, amma kuma wata kalma ko wani abin da zai yi sai ya kai shi ga kafirci. Allah ya kiyashe mu gaba ɗaya. Na mu karasa a gurguje.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Summun, sai suka zamo kurame, bukmun, suka zamo kuma bebaye, umyun, suka zamo kuma makafi, la yubsiruna, ba sa iya gani. Saboda idan da za su iya magana, to da maganar ta amfane su, su nemi taimako in akwai wanda zai iya jin sautin muryarsu. Ko idan da su za su iya ji, da sa iya jin motsin wata dabba ko gurnaninta ko tafiyanta, su iya tsira daga me? Daga cutarwanta. Ko ai na ji motsin tafiya a nan, sai in matsa nan. Ko to ba za su ji ba, kuma ba za su iya magana ba, umyun, kuma ba za su iya gani ba ma. La yubsiruna, ba za su iya gani ba. An shiga cikin wahala ko ba a shiga ba? An shiga. Allah ya kiyashe mu. Shine su ba su samu attauran da za su yi amfani da ita ba, dan Allah ya shafe ta daga lokacin da Allah ya aiko wannan Muhammadu. Ba su sami injilar da za su yi aiki da ita ba, sun shagala, ba za su iya aiki da injilar ba, Allah ya shafe ta, sun shagala da lamarin annabi Muhammadu. Sannan kuma ba su ga annabi Muhammadu ba, ba za su yi amfani da Alƙur'ani. An yi 3-0, ba ji, ba gani, ba iya magana. Don haka Allah ya ce ba sa iya ci, ba sa iya gani, ko ba za su iya magana ba. Har ila yau sifan munafikai ne. Har ila yau ku lura, munafiki har yau dai idan ya shagala da lamarin ka, sai ya manta nashi lamarin. Wallahi kullum munafiki inda kana da wani abu a gidanka yana da irinsa, kila matsala ce ko ta cuta ne, to me yau ya shagala da nashi ba, sai ya koma naka yake kallo, naka yake magana. Kai da za a samu mafita ma, sai a fi samun mafita a naka fiye da nashi, so da shi ba abin da ya shagala da shi irin naka. Kullum shi bai kallon nashi, da ma zai mai da hankali akan kanshi da ya samu sauƙi. To amma ina, kullum munafikin mutum hankalinsa da tunanin shi da menene akan wanda yake munafunta ne. To Allah ka shagaltar da kawunansu da kansu akan su shagaltar da su da mu. In ka shagaltar da mu, in ka shagaltar da su da mu, Allah ka shagaltar da mu da kai. Eh, Allah, in ka shagaltar da makiyan mu da mu, ka shagaltar da mu da kai. Duk lokacin da makiyin ka ya shagalta da kai, to kai shagaltu da Allah. In ka shagaltu da Allah, to ka huta. Allah ya ji kan mahaifiyar mu, kullum take cewa kar ku kalli makiyanku, in ku kalle su za su distracting ɗinku. Wannan nasiha kan irin nasiha nan ne tsofaffi, kuma ya amfane mu. Kakka yadda makiyinka ya zama maka distraction. Kullum ya tsaya gaban ka, ƙoƙari yake abin da kake yi ka bari ya zama focus ɗinka da tunaninka a kansa. To daga lokacin da kuma focus ɗinka, wato tunaninka da hankalinka ya raja a kansa, to ka yi losing. Ka tabbatar ya yi nasara a kanka, ko bai maka komai ba. In har ka bari makiyinka ka zama distracted akan makiyinka, ka yi focusing shi kake kallo, to ya samu nasara a kanka. Ai ka zama da shi lusari, an kullum kai abu ka gama abu, sai in ka gama ne sai ka riga kalle shi yana na position din shi ko kuma ya canza position. Amma kaka yadda ka zamo ka bar kallon kowa, ka kura mar ido ne, kana son ka ga motsin shi da tashin shi da tafiyar shi. Wayyo Allah, shike, you will never progress, ba za ka taɓa yin nasara ba. Ai ci gaba da harkokinka, iyaka ka dai ka manta cewa makiyinka ne kuma yana nan shi. To in ka gama ka yi activities ɗinka ɗaya biyu, sai ka duba shi, yana nan ko ya matsa, ya matsa, waje ina ya koma? To shi kenan, noted, ci gaba da kuma harkokinka. Amma da zaran ka ce kit, Shi ka sa a gaba, to ka shiga uku, ka lalace. Saboda duk abin da kai achieving a gaba, ma'ana a baya, in your past record, wannan focusing on him din zai sa dukkan using din su duk zai koma ya diminish, because you are not going to improve. Abin da zaka riska kuma a gaba, in your future life, you never target it. Ba za ka taɓa focusing ka ci gaba ba, so yanzu ka mai da makiyin ka shi ne priority ka. To Allah ka shagaltar da mu da makiyan mu. Allah ka shagaltar da mu da kai, ka shagaltar da su da mu, ka sa shagalar su ta zama akan mu, mu kuma ka shagaltar da mu da kai. Saboda in ka fuskanci Allah, ka shagalta da Allah, to shi kuma zai maka maganin su. Duk abin da za su kawo, duk abin da za su yi, shi zai magance su. Ba ka da wani abin da za ka ji tsoro game da su, Allah zai maka maganin su. Sai sun shirya abin da suka shirya, sai ya kaɓe, baka san ma an yi ba. Wallahi ba za ka san ma an yi ba, sai ya kila a labari a ce ai ranar nan sai da aka yi kaza, aka yi kaza, ma ya rage fa za a je fa a yi kaza, sai ga wacce yarinyar nan sai ta zo kawai sai ta yi kaza, shikenan, wai sai abin kuma abin sai ya watsa. Wallahi baka san ba, sai dai a labari kila bayan shekara ɗaya ko wata. Da ka ji, da hankalinka ya tashi. Ma'ana da ka ji za a yi, da hankalinka ya tashi, ko da ba a yin ba. To Allah sai ya hutashe ka, sai ka shagalta da Allah dan uwa, kar ka shagalta da makiyanka. Allah ƙara kare mu sharrin makiya, ka kare mu sharrin munafikai, ka kare mu sharrin mahassada, duk inda suke, duk kankantan su. Allah ya mana katangan ƙarfe da su. Allah ya ƙara mana ɗaukaka, ya ƙara mana ni'ima, ya ƙara mana falala. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Masu wannan gida, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah, shugabannin mu, Allah ka riko da hannunsu, ka nuna musu gaskiya gaskiya ne, ka ba su ikon bi, ka nuna musu ƙarya ƙarya ne, ka ba su ikon guje mata. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallallahu alaihi wasallam. Na kulle, sai dai ku zan yi maki.